Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da ƙasashen duniya ke ƙaƙabawa Rasha takunkuman ƙahon zuƙa, shugaba Putin ya bawa dakarun Ukraine wa'adi su ajiye makamansu. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa mahara sun halaka wasu fasinjoji farar hula 18 a yankin Tillaberi mai iyaka da Mali. A Najeriya masana na ci gaba da tsokaci akan yadda shugaba Muhammadu Buhari ke ci gaba da jan kafa wajen rattabawa sabuwar dokar zaɓen ƙasar hannu yayin da lokaci ke ci gaba da ƙurewa.
Kamar Buhari bai damu da abin da tarihi zai faɗa game da shi ba. Shi ya fi kowa cin gajiyar tsaftataccen zaɓe. To amma kuma yanzu shi ne ya zama cikas game da yunkuri da ake shekara da shekaru na ganin an gyara wannan doka ta zaɓe.
To har yau a Najeriya muhawara ta ɓarke a tsakanin wasu 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki akan matakin da gwamnonin jam'iyyar suka ɗauka na keɓewa sassan ƙasar mukaman shugabancinta.
Wallahi ba za mu goyi bayansa ba. Don haka babu wani dalili da za mu zo mu ɗauki damanmu kuma mu ba mutanen da ba su da yawa.
To mu duk abin da jam'iyyar mu ta zo da shi haka za mu haƙura mu ɗauka mu yi.
Ina ne za a samu ƙwararren shugaba? Ana naɗa sarauta, masu naɗi sun koma gida, sarki ke da yuƙa shi nama.
To za ku ji dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Amurka da Birtaniya da Tarayyar Turai sun sanar da ƙaƙabawa Rasha takunkuman ƙahon zuƙa a wani martani ga matakin shugaba Vladimir Putin na amincewa da 'yancin kan wasu yankuna biyu na gabashin Ukraine da ke ƙarƙashin ikon 'yan aware. Shugaba Biden ya ce matakan na farko sun haɗar da na ƙoƙarin kassara tattalin arzikin Rashar. Haka zalika fadar White House ta ce Mr. Biden ya fasa ganawa da shugaba Putin kamar yadda Faransa ta shirya.
But in Moscow, they're ignoring that. Later, Vladimir Putin delivered
Wakilin BBC ya ce a can Moscow kuwa, babban birnin Rasha, mahukunta sun yi kanku ake ji ne. Daga bisani ma shugaba Putin ya gabatar da wani jawabi mai kama da bayar da wa'adi ga Ukraine, yana kira ga sojojin ƙasar su ajiye makamansu. Ana tsaka da wannan, shugaban Ukraine din Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa ba za ta mayar wa Rasha martanin soji ba, inda ya ce har yanzu akwai damar sasantawa. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana umarnin Vladimir Putin na tura sojoji cikin Ukraine a matsayin farar dabara. Da yake magana a wani shirin rediyo, Mr. Trump ya ce ba karamar dabara ba ce yadda Mr. Putin ya kira sojojin da ya aika yankunan a matsayin masu wanzar da zaman lafiya. Trump ya ce ya yi imanin cewa Amurka za ta iya amfani da nata dakarun wanzar da zaman lafiyar irin na Rasha domin kare kan iyakarta da ke kudanci. Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun ce an kashe fararen hula 18 a wani hari da 'yan bindiga suka kai a yammacin ƙasar. Bayanai dai na cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai a kan babura ne suka kai hari kan wata babbar mota da ke jigilar mutane a tsakanin wasu ƙauyuka biyu da ke yankin Tilaberi. Yammacin Nijar, kamar makwabtanta Mali da Burkina Faso, sun shafa shekaru suna fuskantar har-haren 'yan bindiga. Duk wadda ƙoƙarin da dakarun ƙasa da ƙasa ke yi a yankin Sahel mai fama da ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi. Don muna kawo muku labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban fusatattun bakin haure a kudancin Mexico sun yi gama da 'yan sanda a birnin Tapachula da ke kan iyaka. Bakin hauren da akasari daga Haiti da Cuba suke sun shafe watanni suna jiran a basu izinin wucewa ta Mexico zuwa kan iyakar Amurka. Zanga-zangar da aka yi a cibiyar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa wato ta ƙasar ta rikide zuwa tashin hankali yayin da bakin hauren ke jifa da duwatsu tare da dukan jami'an tsaro da 'yan sanda. Shugaban ƙasar Ecuador ya sanar da shirin gwamnatinsa na yi wa kimanin fursunoni 5,000 afuwa a hukumance a wani yunkuri na rage turmutsutsi a gidajen yarin ƙasar da ke makare. Shugaba Guillermo Lasso ya ƙara da cewa yana fatan matakin zai samar da yanayi mai kyau na kyautata zamantakewa a gidajen yarin. Kafofin watsa labaran cikin gida sun ce galibin waɗanda za a yi wa ahuwar mutane ne da ake tuhuma da laifuka da ba na tashin hankali ba, kamar sata da zamba cikin aminci ko cin amana. An kashe fursunoni 320 a tarzomar gidajen yari a shekarar da ta gabata a ƙasar.
We have the massacre of the last 29 of September when
Wakilin BBC ya ce ciki har da kisan kiyashin da aka yi a ranar 29 ga watan Satumban da ya gabata, kuma batun shine gwamnati ba ta kula da gidajen yarin. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma bari mu je ga rahotanni, inda kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, ƙasashen Amurka da Birtaniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun sanar da ƙaƙabawa Rasha sabbin takunkuman ƙahon zuƙa a matsayin wani martanin haɗin gwiwa akan hukuncin da shugaba Vladimir Putin ya ɗauka na amincewa da wasu yankunan 'yan tawaye biyu a gabashin Ukraine a matsayin masu zaman kansu tare da tura sojoji zuwa yankunan. Ga rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana.
Shugaba Biden ya ce matakin farko na takunkumin shine lahanta Rasha ta ɓangaren tattalin arziki. Kazalika, fadar gwamnatin Amurka ta kuma tabbatar da cewa yanzu babu wani taro don tattaunawa da shugaba Biden zai yi da Putin. Sakataren yaɗa labaran fadar ya ce abin da suke buƙata na farko shine Rasha ta kashe wutar rikicin da ta kunna. A ɓangare guda kuma, Jamus ma ta sanya nata takunkumin ta hanyar dakatar da lasisin aikin gina wani bututun iskar gas na Rasha saboda umarnin da Putin ya bayar na tura sojoji zuwa Ukraine. Ƙasashen Turai dai na ganin wannan mataki na Rasha a matsayin hanya ta mamaya. Australia ma ta zamo ƙasa ta baya-bayan nan da ta sanar da nata takunkumin akan Rasha bayan da Japan da Canada suka sanar da nasu. Prime Minister ƙasar Scott Morrison ya shaida wa manema labarai cewa daga cikin takunkumin sun haɗa da dakatar da tafiye-tafiye zuwa Rasha, sannan kuma a yanzu suna duba yiwuwar sanya takunkumin tattalin arziki akan Rashan. Mr. Morrison ya ce kuma yana da matuƙar mahimmanci ƙasashen duniya su juya wa Rasha baya bisa la'akari da matakin da ta ɗauka akan Ukraine.
We can't have some suggestion that Russia has some just case here.
Ya ce ba za mu iya cewa Rasha a nan tana aikata ba daidai ba. Abin ya fi ƙarfin haka domin tana yin abu ne kamar ta'addanci da kuma mugunta. Kuma abin takaicin ma shine wannan mugunta tata duk akan 'yan Ukraine din take karewa. Don haka a yanzu abin da za mu yi tun kafin ta mamaye Ukraine din gaba ɗaya shine mu yi duk mai yiwuwa wajen ganin hakan bata yiwu ba. Tun da farko Prime Minister Japan Fumio Kishida ya buƙaci fadar gwamnatin Rasha da ta janye akan abin da take shirin yi. Ya ce gwamnatinsa yanzu za ta haramta wa Rasha wasu abubuwa, sannan kuma ta kwance duk wata dangantaka tsakaninta da ita, kuma za a ƙwace duk wasu kadarori na 'yan Rasha da ke Japan.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto da ta haɗa mana. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda ɗaya daga cikin manyan alƙawuran shugaban Najeriya Muhammadu Buhari shine inganta zaɓen ƙasar tsawon mulkinsa, sai dai ga alama wankin hula yana neman kai shi dare. Ko da a jiya sai da ƙungiyoyin fararen hula suka gudanar da zanga-zanga a Abuja suna matsawa shugaban ƙasar lamba domin ya rattaba hannu akan ƙudurin dokar zaɓen 2022. Buhari dai ya sha alkawarin cewa zai tabbatar da cewa ya bar ingantaccen tsarin zaɓe fiye da wanda ya kawo shi mulki a ƙarshen wa'adinsa na 2023. Muktari Adam Bawa ya yi nazari akan wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Bayan shafe kusan shekara 7 a kan mulki, tsohon burin shugaba Muhammadu Buhari na inganta zaɓen Najeriya na ci gaba da zama mafarki har yanzu. Ƙungiyoyin fararen hula da suka yi zanga-zanga a jiya don ƙara hura wa shugaban wuta yi abin da ya dace na cewa rashin sa hannun har yanzu ya sa an makara a shirin tunkarar zaɓen 2023. A cewar su, doka ta yi tanadin cewa hukumar zaɓe ta sanar da takamaimai ranakun zaɓe shekara ɗaya kafin zuwan lokutan. Masu magana da yawun shugaban a 'yan kwanakin nan sun yi ta da cewa Buhari yana dab da sa hannu kan ƙudurin dokar, amma dai har yanzu waiwai kawai ake ji. Buhari ya sha nanata alkawarin inganta zaɓe a zauruka kamar na cibiyar tabbatar da zaman lafiya ta Amurka, wato United States Institute of Peace, wanda ya halarta makonni kalilan bayan rantsar da shi a 2015.
Nigerians of all political leanings recognize that there is much work to be done to improve electoral transparency.
'Yan Najeriya daga kowane ɓangare sun yarda cewa akwai buƙatar ƙarin aiki domin inganta tsare gaskiya cikin harkar zaɓe da ƙimar zaɓuka. Ina da ƙwarin gwiwar cewa a gaba hukumar zaɓenmu za ta yi aiki da darussan da aka koya a zaɓen 2015.
To this end, I intend to raise the cost of impunity.
Domin cimma hakan, na yi niyyar ɗaga maki da majalisun tarayya wajen ƙarfafa dokokin zaɓenmu ta yadda za su yi tanadin tsauraran hukunce-hukunce akan duk wani nau'i na maguɗin zaɓe.
The enforcement of the laws would equally be
Kai, batun tursasa aiki da dokokin nema zai fi samun matuƙar ƙwarin gwiwa.
Alƙawura irin waɗannan da ya ƙaurawan bai sun kama hanyar tashi a tutar babu. Rashin sa hannu kan dokar balle a kai ga tabbatar da aiki da ita suna ƙara sanyaya gwiwa a wannan lokaci. Na tambayi wani masanin kimiyyar siyasa, Dr. Abubakar Kari.
Ko ya suke kallon wannan lamari?
Wato a gani na, abin da yake faruwa ga maganar wannan doka ta zaɓe ya wuce Buhari yana jan kafa. Sannan an kalli abubuwa suna fitowa fili karara akan cewa shugaban ƙasar baya so ne ya sa wannan doka hannu. Kuma wannan shine karo na shida a tsawon shugabancin Muhammadu Buhari da ake kawo masa wannan doka, yana samun wani hanzari ko wani dalili ya ki sa mata hannu. Kuma za a iya cewa 'yan Najeriya da dama sun daina gamsuwa ko kuma ba za su gamsu da duk wani hanzari da zai bayar ba, musamman ganin cewa a 'yan makonnin da suka wuce ya ce idan aka yi ɗaya biyu zai sa dokar hannu, kuma gashi an yin bai yi ba. A babban abin da ke ɗaure mun kai shine cewa kamar Buhari bai damu da abin da tarihi zai faɗa game da shi ba. Wato zai yi wuya mutum ya ƙi yarda da maganan da 'yan adawa da masu suka suke yi a kan cewa duk da yake Buhari shi ya fi kowa cin gajiyar tsabtataccen zaɓe, to amma kuma yanzu shi ne ya zama cikas game da yunkuri da ake shekara da shekaru na ganin cewa an gyara wannan doka ta zaɓe.
Masana da 'yan fafutuka a Najeriya sun ce wannan lamari da yana da matuƙar hatsari ga tarihin siyasar Buhari da kuma uwa uba dimokuraɗiyyar Najeriya. Da yawa na cewa matakin shugaban ƙasar zai sa sai dai a ɗumama miyar shekaran jiya a ci tuwon gobe da ita. Wato sai dai a ɗauko dokar 2010 a yi zaɓen baɗi da shi. Hakan kuwa zai kasance wani gagarumin koma baya ga Najeriya. Muktar Adamu, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki na ci gaba da muhawara tun bayan sanar da keɓe wa sassan ƙasar mukaman shugabancin jam'iyyar. APC dai ta ware wa sashen arewacin ƙasar kujerar shugabancinta. Matakin na zuwa ne bayan da gwamnonin jam'iyyar suka gana da shugaba Muhammadu Buhari jiya, inda suka cimma matsaya game da babban taron ta na ƙasa. Akan haka ne Zaharaddin Lawan ya tattaro mana ra'ayoyin wasu 'ya'yan APC.
To dama wannan abin da ya kamata a yi kenan, domin tun lokacin da aka yi ta wannan jam'iyya shugabancinta a kudu yake, domin ana kyautata zaton a wancan lokaci wanda zai yi mata takara ta shugaban ƙasa daga arewa ya fito. To wannan karan, ganin cewa an yi shekara 8 da shugabancin ƙasa a wannan yanki namu na arewa, ya zama wajibi, ya zama ma jam'iyya wajibi cewa mu kai wannan shugabanci zuwa kudu, domin Najeriya nan tamu ce gaba ɗaya da mu da 'yan kudu. Da haka dole su ma a bar su su ɗana kamar yadda mu ma muka ɗana.
Ma'ana abin da ƙarshe za su ce, za su fitar da matsaya akan cewar ɗan takarar jam'iyyar APC zai fito daga yankin kudancin Najeriya, tunda babu yadda za a yi a ce ɗan takarar jam'iyyar APC ya fito daga arewa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ma ya fito daga arewa. To abin da muke gaya gwamnonin Najeriya da sauran shugabannin jam'iyyar APC, mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, ko da sun fitar da wannan sanarwa a nan gaba, wallahi ba za mu goyi bayansa ba. Don haka babu wani dalili da za mu zo mu ɗauki daman mu, mu da muka fi yawa, kuma mu ba mutanen da ba su da yawa.
To mu duk abin da jam'iyyar mu ta zo da shi haka za mu haƙura mu ɗauka mu yi. Fata dai Allah ya ba mu shugaban ƙasa na gari wanda zai tsaya a dubi yankin nan na arewa da halin da al'umma suke ciki na rashin tsaro da rashin abin yi da wahalhalu da matasa ga su nan babu aikin yi. Amma muna fatan shugaban da zai zo daga arewa ya zama jajirtacce, ko da ba mu da shugabancin ƙasa, idan aka samu jarumin shugaban jam'iyya zai iya yin sa wajen ya ga cewa gwamnatinsa ta kawo ci gaba daga area da ya fito.
Ni a nawa tunani watakila zai saɓa wa hankalin tunanin tantagaryar ɗan siyasa. Warewa arewa jagorancin jam'iyyar APC ko PDP ko PRP ba laifi ba ne. Warewa kudu ma su yi ba laifi ba ne. Amma a kula, ƙoƙarin da ake na warewa a ba da shugabanci. To abin da Najeriya ke buƙata nagartaccen shugaba. Su yi tunani ina ne za a samu ƙwararren shugaba, domin ana naɗa sarauta masu naɗi sun koma gida, sarki ke da yuƙa shi nama.
Abin da uwar jam'iyyar APC matsayar da suka ɗauka, gwamnoni da shugaban ƙasa gaba ɗaya da masu ruwa da tsaki na jam'iyya, gaskiya ba zama adalci ga al'ummar arewa ba. So amma a matsayinmu na matasa za mu ci gaba da kiraye-kiraye ta kafafen yaɗa labarai da duk gurin da ya kamata mu kai kukanmu, za mu kai kukanmu, za mu shiga lungu da sako, za mu iya bakin ƙoƙarin mu ganin cewa lalle lalle wannan ƙudirin bai karɓu ba, tunda convention ɗin nan ba a wannan watan za a yi shi ba.
Ra'ayoyin wasu 'yan jam'iyyar APC a Najeriya kenan. To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Saleh ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC.